Fa turkashi. Masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi su a yanzu haka da suke iske mu akan rikicin Gabas ta Tsakiya. Iran dai a halin yanzu ta harba makamai masu linzami kan sansanin sojojin Amurka da ke Qatar da Iraq a matsayin ramako kan hare-haren Amurka da ta yi kan cibiyoyin nukiliyar ta har guda uku. Kamfanin dillancin labarai na Iran Tasnim ya ce dakarun juyin juya halin na Iran sun jagoranci wannan farmakin, wanda Iran ta bayyana a matsayin martani mai ƙarfi. Bayan harin, rundunar ta ce Iran ba za ta lamunci kowane irin hari ko keta huruminta ba, kuma za ta kare ƙasar da dukkan ƙarfinta. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar rahotannin da muke ɗauke da su a halin yanzu. To a yanzu haka dai Iran ta ƙaddamar da hare-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke Qatar da Iraq. Kafofin yaɗa labaran Iran sun bayyana cewa ƙasar ta fara abin da ta kira da martani mafi girma da nasara kan har-haren Amurka a cikin ƙasar tata. Kamfanin dillancin labaran ƙasar na Tasnim ya ce dakarun juyin juya halin ƙasar sun ƙaddamar da har-haren makamai masu linzami kan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Qatar tare da Iraq. A 'yan mintuna da suka wuce ne aka samu labarin jin ƙarar abubuwan fashewa a Qatar. An samu rahotannin abubuwan fashewa dai a Qatar ɗin, yayin da kamfanin dillancin labaran Reuters da AFP sun bayar da rahotannin jin ƙarar abubuwan fashewa a birnin Doha na Qatar. Haka na zuwa ne bayan samun rahotannin da ke nuna cewa Iran na shirin kai wa sansanin sojojin Amurka da ke Qatar hare-haren makamai masu linzami. BBC ta fahimci cewa akwai barazana mai ƙarfi ga cibiyar ƙawancen soji da Amurka ke jagoranta Al-Udeid da ke Qatar. Tun da farko dai an bayar da rahoton cewa ƙasar ta rufe sararin samaniyarta na wucin gadi, inda ta ce sansanonin dakarun sojin ƙasa na cikin shirin su zauna cikin shirin ko ta kwana. Al-Udeid wani babban sansanin soji ne dai da ke wajen Doha, babban birnin Qatar, wanda ya kasance babbar cibiyar rundunar sojin saman Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. To sai dai a ɓangare guda Iran ta ce Amurka ta kai wa hari, ba ƙasar Qatar ba. Majalisar Tsaron Iran ta ce harin da ta kai sansanin sojojin Amurka da ke cikin Qatar ba shi da niyyar cutar da ƙasar. Cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar, ta ce Iran za ta ci gaba da martaba dangantakar tarihin da ke tsakaninta da Qatar. Harin da muka kai baya ɗauke da wani hatsari ga mutanen Qatar saboda ba ƙasar muka nufa ba, in ji wannan sanarwa. Sanarwar ta ƙara da cewa yawan makamai masu linzami da aka yi amfani da su a harin sun yi daidai da adadin bama-baman da Amurka ta yi amfani da su a cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku. Gwamnatin Qatar dai ta ce na'urorin kakkaɓo makamanta sun samu nasarar daƙile makaman na ƙasar Iran. Abin da ya kamata dai ku sani kan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Qatar. Sansanin sojojin ƙasar Amurka Al-Udeid na wajen Doha, babban birnin Qatar kenan, wanda ya kasance cibiyar rundunar sojojin sama Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma sansanin na ɗauke da dakarun Amurka kusan kimanin mutum 8,000. Haka kuma akwai sojojin Birtaniya a sansanin da a wasu lokuta ake kiransa da filin jirgin saman Abu Nakala. Cibiyar ta kasance shalkwatar shirya dabarun yaƙin sojojin Amurka da ke aiki a Iraq da sauran ƙasashen yankin Gulf. A shekara ta 2000 ne dai Qatar ta baiwa Amurka iko da cibiyar domin gina ta, bayan Amurka ta karɓe ragamar sansanin a shekara ta 2001. Qatar da Amurka Suka amince da wata yarjejeniya a shekara ta 2002 wadda a hukumance ta tabbatar da zaman sojojin Amurka a wannan sansani na Al-Udeid. A shekara ta 2024, kafar yaɗa labaran Amurka ta CNN ta cimma wata yarjejeniya da ta amince da tsawaita zaman dakarun Amurkan a ƙasar na tsawon shekaru. A ɓangare guda kuma, a halin yanzu ƙasar Iran ta ce duk wanda ya kai mata hari sai ta mayar da zazzafan martani a kansa. Rundunar dakarun juyin juya halin Iran ta fitar da wata sanarwa jim kaɗan bayan kai wa sansanin sojojin Amurkan da ke ƙasar Qatar da Iraq hare-hare. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ambato sanarwar da ke cewa saƙon Iran ga Amurka da ƙawayenta a bayyane yake, ba a ɓoye ba. Iran ba za ta yarda da duk wani hari da aka kai cikinta domin keta mutuncinta da kimarta da tsaron ƙasarta, ba za su bari ya tafi a banza ba. A kowane yanayi za su iya mai da martani, in ji sanarwar dakarun na juyin juya halin ƙasar ta Iran. To masu sauraro, wannan kenan muke ɗauke da shi dangance da sabon wannan hari da a yau ɗin nan dai Litinin muke 23 ga watan 6 shekara ta 2025, ƙasar Iran ɗin ta maida zazzafan martani zuwa ga ƙasar Amurkan. Kamar yadda muka sani dai, ƙasar Amurkan ta shigo wannan fili gadangan. Kamar yadda muka sani dai, ƙasar Amurkan ta kai farmaki a ƙasar Iran ɗin a wurare guda uku na Tasfardo da kuma Isfahan. To sai dai a yanzu haka ƙasar Iran ɗin ta mai da zazzafan martani kamar yadda muka karanto muku rahotannin. To masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku dangance da wannan al'amari da ake ciki. Fatanmu dai har kullum Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya kuma ƙara kare ta, ya kuma ƙara ɗaukaka ta a dukkan halin da ake ciki. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.